Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa don samun.
Gaskiya mu koma istighfari, mu koma istighfari, lallai al'umma a koma istighfari, a koma istighfari, lallai a koma istighfari. Idan mutum ya ji karatun ne, babu mafita fiye da istighfari, la siyama wannan zamani da muke ciki. Domin a hakikanin gaskiya rashin istighfarin ke ma'ana Allah yake jin kunyansu. To in yana son ya saukar da bala'i, to yadda yake yi a tsarin Allah, sai ya ɗauke wa'annan mutanen wanda za su faɗa ya ji, sai ya ɗaɗɗauki wasu, saboda Allah yana jin kunyan bayan da suka bi shi suna bayan ƙasa, ya dinga saukar da bala'i idan suna yi kamar yadda Allah yi wa Annabi Muhammadu: wa ma kana Allahu yu'azibuhum, ma kana Allahu mu'adhibuhum wa anta fihim, wa ma kana Allahu yu'azibuhum wa hum yastaghfiruna ne ai. To yanda mutum ya gane al'umma, Allah madaukakin sarki baya saukar da bala'i saboda Annabi Muhammadu yana ciki. To haka nan wa'inda suka zamo nuwabur rasulu sallallahu alaihi wasallama, in suka tsaya wajen ɗaukewa al'umma bala'in, ai ainihin wancan bala'in Annabi Muhammad ne yake ɗaukewa. Annabi Muhammad ne komi shi yake shafewa, saboda shi duk komi an ɗaukewa al'umman kaf gabaki ɗaya. To bayansa ana rarrabawa wa'inda suke nuwabuhu ne su ɗauki bala'in, domin asalin ainihin matakin wato daga bala'i ne. Shi tafiya wajen Allah bala'i ne, ba yawan kuɗi ko yawan lafiya ko ƙarfin mulki ba shi ba ne. Ashaddun nasa bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu al'amsalu fal amsalu ne yanayin bala'in. To idan kuka zo ana cin bala'in da istighfari, da istighfari, to za a samu sauƙin rayuwa cikin rayuwa. Ma dama ba a yi hakan ba, ba za a iya afkuwa ba. Jiya mun yi magana akan nafsu, mun yi magana akan shaitanu, mun yi magana akan maliku, mun yi magana akan rabbani. Wayannan ga baki ɗaya ɗabi'a ne. Wannan yaron yana da su, wannan yaron da yake zaune a nan gurin karatun nan yana da dukkan wannan ɗabi'an a jikin shi. Yaron da bai kai shi ba, in yau aka haife ka ka zo duniya, kana da wannan ɗabi'an a jikinka, domin za ka yi numfashi. Sai tare da ba alƙalami a kansu, amma kuma akwai wa'innan abubuwan tare da su. Babu alƙalami a kansu, amma akwai ɗabi'a. To yaya daga wannan karan har mutum in zai kai shekara 1000 a duniya yana da rai, ko mu ce a shekarun zamaninmu, hasadu ummati ma bayna 60 ila 70, wa ma zada fadhalika fadlullahi min fadhalika fadlun min Allah. Idan mutum zai kai shekara 100, zai kai shekara 110, wannan abun yana biye da shi, wannan ɗabi'un guda huɗu suna tare da shi. Kuma aksari a cikin kashi 10, kashi 1 ne suka san wannan, kashi 9 ba su sani ba. To tunda ba su sani, a haɗa mutane da istighfarin shine yafi lafiya. A haɗa mutane da istighfarin, baka san ma cutar da ke jikinka ba, balle ka yi nema masa magani, baka sani ba. To kaga kenan ashe mafi sauƙi istighfari kuwa ai an yi jam'i, an yi jam'i ko ina mutum zai istighfari, ko kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa da ka istighfari. Idan kuma ka ga kuma har yanzu fa kuma bai bambance tsakanin istighfari da salatin annabi ba, kuma ya yi shekara 30 a cikin musulunci, ko an haife shi a cikin musulunci, ya kai shekara 40, ka tambaye wani me bambancin istighfari da salatin annabi, zai iya ɗauko maka istighfari da can na ce shine wannan salatin annabin. Zai iya, domin na gani da yawa mutum ya ce shi yana yawan zikiri, yana yawan zikiri, yana yawan ambaton Allah, me kake? Sai ka ji ya faɗi wani abu daban, yana nufin la ilaha, bai san bambancin la ilaha illallah, astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba, bai sani ba. To irin wayannan kuwa kwama calan in ka lura, anya sun gama fita daga cikin kwata ma, balle a fara shiga wani abu. To a hakikanin gaskiya, wayanda suka san ma'anan istighfari ayi istighfari, wanda ba san ma'anan istighfari ba ma ayi istighfari. Wanda suka san ma'anan istighfari yana daga cikin martaba biyu ne, wanda yake faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran. Baka taba cewa astaghfirullah Allah bai ce ya yafe maka ba, ba a taba faɗa ba.
Kaga wannan, mutum ya san wannan, ka san ya san cewa bai yi istighfari Allah ya bar shi ba. Kuma zunubin nan yana tafiya ne, ba hawa ɗaya ba ne, hawa daban-daban ne. Istighfari yana shafe zunubi. Akwai gurin da istighfari baya shafe zunubi, sai dai ya ajiye maka ladan in an je lahira, kamar ka yi zunubi muta'addi, zunubin da ka cuci wani. In ka cuci wani ne, astaghfirullah ka baya shafewa, sai dai za a tara maka dukiya, amma in ka je lahira za ka zama fafa lolo. Za ka zama fafa lolo, domin za in ya ce bai yafe maka ba, shine zunubi muta'addi kenan. Bai yafe maka ba, to dole za a ebo daga cikin arzikinka ne a cusa a bashi tukunna. In kuɗinka ya yi saura a cikin account, a ci gaba da lissafi. In bai yi saura a cikin account ba, a kwashe. Shi ne muflisu da manzo Allah yake faɗa. Hal tadruna man muflisu fina? Kun san su ai muflis? Suka ce allazi la mala lahu wala kaza wala kaza. Ce bal al muflis man yati yawmal qiyamati amaluhu tammun. Abin da ake nufi da muflisi, wanda ya zo ranar tashin kiyama aikinsa cikakke ne, amma fa kashe ta haza wa daraba haza wa akala mala haza wa zalama haza wa haza li haza. Haka haka manzo Allah ya ce. To kaga kenan ashe istighfari ba zai dai zamo a wofi ba, ba taɓa yin istighfari ya tafi a wofi ba. Ko da ka cuci mutum ne, kai istighfari, in bai yafe maka ba, to ka ajiye kuɗin, in bai biyu a nan duniya ba, za a biya maka da shi a lahira. To amma sai ka yi da yawa, saboda ka cuci mutane, to ka yi istighfarin da yawa. Ba ina nufin kuma ina ce, ba ina faɗan cewa a yi cuta a yi istighfari ba ne, ba shine manufana ba. Amma hadisin yana da wannan: in ka yi cutan baka iya biya ba, to ka yawaita aikin alhairi, ka yawaita aikin alhairi, ka yawaita istighfari, saboda za a ajiye shi, amma fa a lahira fa da ka tashi fankan fa yau, domin za a biya, za a biya. Amma tsakaninka da Allah, in ka ce astaghfirullah, Allah zai karɓi tubanka. Wannan faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Shi kuma alƙawarin Allah, innahu la yukhliful mi'ada. Ba Allah ba, ina yawan faɗa, mutumin kirki ma in kuka yi alƙawarin shi ba sabawa, balle Allah. In ka ce astaghfirullah, zai ce gafartu laka, astaghfirullah, gafartu laka. Shi kuma astaghfirullah bi ma'ana satartu uyubika ne. Tuba daban, istighfari daban kuma. Tuba daban, istighfari daban. To a ɗauki istighfarin shine babin musulmi har zuwa mumini, sai ka kai muhsini tukunna ka gane me ma tuba. Tuba daban yake, tuba daban yake, amma a Hausance ana ce ma tuba gabaki ɗaya. Saboda haka mutane, zawiyoyi, a tashi a yawaita istighfari, lallai a yawaita istighfari, lallai a yawaita istighfari. Kuma masu turo da adadin istighfaransu na zawiyoyi su ci gaba da turowa, domin akwai wanda suke turowa. Ko satin nan wasu mata sun turo da istighfari miliyan 41. Ba fasa ba, saboda ƙasan a kuɓutar da bala'in da ke ciki. Kunna-kunnan bala'o'in nan da ake yi, wannan abun da ake yi kawai ya nuna wa mutane abin da ake so a yi a ƙasan nan gaba kuma ya fi wannan kuma muni. Wannan ya nuna in mutum yana da hankali. Saboda haka to tunda kowa yana yi ne ya ebo ya zo ya biya kanshi. Duk wanda ya zuba jari mai yawa, akwai abin da yake sha'awa. Al'umma ne ko cin riba? Shine tambayan. Al'umma, ya damu da al'umma ne ko ya ci riba? Saboda haka a kasuwancinsa, kaga kenan in ya zo zai yi kasuwanci da ku. Duk ko wannan zaɓen ya nuna maka haka, in mutum yana da hankali. Saboda haka to mu nemi mu koma ga Allah, domin wanda ya zo duk inda aka bashi tayin farashin da ya fi, zai sai da ku. Zai sai da mu, dama sayayyu ne, amma dai da ƙara sayarwa, bashi kan bashi kenan. Tun ba mu zo duniya ba ake ci mana bashi, to gashi har yanzu ana kai. Kowa ya zo zai yi irin nasa. Mu tuba zuwa ga Allah dan mu samu sauƙi, kuma Allah ya kawo masu tausayin mu. Idan muka ƙin istighfari, ina magana musamman wa yan dariƙa, akwai haƙƙin Allah a kanmu da yawa, saboda mu mulkin mu kenan a wannan ibada, saboda haka muka gada ta wajen iyayenmu, haka muka gada. Ba wai sai mun yi a bamu kuɗi ba, a'a, mu yi saboda zatin Allah. Allah shi zai yi tawallin lamarinmu. Haka iyayenmu muka gani. Za ga mutum bayi da komi, bai san ma account ba, amma duk inda aka zo sai ka ga Allah ya masa lamarinsa. Ai Allah ya biya ka. Dama shi mai ajiyewa account din me yake yi?
To shi ma anan ɗin Allah zai turo maka makusantanka, masoyanka, wani abu yana shafanka kawai sai Allah ya sai su yi abu. Wani ka sani, wani baka sani ba, wani da kanka ne ma zaka ce a zo a yi, kuma Allah zai yi. To kaga kuwa ashe ko wannan Allah ya biya mu, ko wannan Allah ya biya mu. Kuma a ganka a mai rufin asiri da arziki da komai da komai, amma baka da kokobo a cikin account, amma account ɗinka na hannun Allah. Yawa, saboda haka to mu taimaki al'umma, shine wirasan gadon da muka samu daga manyanmu.